Siffofin munafukai, Allah ta'ala ce yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kullum munafiki so yake a yabe shi akan aikin da bai yi ba. Shi yasa zaka ga munafukai da yawa, ban ce duka ba, amma da yawa, sai su je su kewaye wato wurin ibada, masallaci, su zama su ne shugabannin masallaci, su ne shugabannin makaranta, su ne shugabannin addini. Ba faruwansu da addini nan, ba su ƙaunar shi, ba su san shi. Za ka iya gane haka ta hanyar rayuwarsu. ‘Ya'yansu ba sa shiga ta ƙwarai. Za ka samu shugaban masallaci ya shi ko hijabi ba ta sa ba. Kaga wannan ya kamata ne ya zama shugaban gidan giya, shugaban shedanci, ba na masallaci ba. Inda shugaban masallacin ne, abin da ake a masallacin ya damai, a ce matarsa ba hijabi sai gyale, a ce ‘yarsa ba hijabi sai gyale, a ce ‘ya'yansa ba sa shiga irin ta musulunci, a ce ‘ya'yansa ba ruwansu da musulunci. Amma da yake yana da wata buƙata a masallacin, ya kane kane a masallaci, ta yadda in ya fito siyasa zai iya cewa mu ne shugabannin masallaci kaza, mu muke tsayawa, da kun ga an sa shimfiɗa to mu ne. Alhali wani bawan Allah ya kawo daban, da kun ga an yi fenti mu muke tsayawa a yi shi, alhali bai san ta inda fentin ya biyo ya zo ba. In kun ga an yi gini kaza mu ne. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'al. Su makalkale wa masallaci. Akwai na Allah wanda zai makalkale wa masallaci dan ya taimake shi, wannan muna roƙon Allah ya taimake su. Amma akwai masu makalkale wa masallaci da makarantun addini kaɗai dan su rusa su, kawai dan a yabe su. Idan aka zo aka yi wa masallaci wata hidima, sai ya zo ya yi jawabi, ya miƙe. In yana jawabi sai kaga yana jingina aikin nasara zuwa kansa saboda a yabe shi, a ce kai ai suwa ne sun tsaya wa masallacin nan. Alhali naira miliyan da aka kashe a masallacin babu ko 100,000 tashi, kai ko 10,000 tashi babu. Amma da yake shine ya kane kane a wurin, idan aka zo sai a ce masallacin suwa ne. Kaga da yanzu dole a yabe shi da abin da bai ba. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, suna so a yabe su da abin da ba su aikata ba. Allah ta'ala ya ce la tahsabanna allazina yafrahuna bima atau. Wato kada ka damu da waɗanda suke farin ciki da abin da Allah ya hore musu, da abin da Allah ya ba su na ilimi ko dukiya. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, kuma suna so a yabe su akan abin da ba su yi ba. Allah ya ce fala tahsabannahum bi mafazati min al'azab. Wato kada ka yi mamaki abin da zai same su na yankin azaba. To don haka suke so a yabe su da abin da ba su yi ba. Duk wanda yake so a yabe shi akan aikin da bai yi ba, to yana da siffa daga cikin siffofin munafukai. In kuma yana so a yabe shi akan aikin da ya yi, to yana da riya, ita ma siffa ce cikin siffofin munafunci kanana. Ayan nan tana cikin Suratu Ali Imran, aya ta 188. Wuri na tara daga cikin siffofin munafukai, markazul kufri ko insha'u marakizil kufri wasaddi an sabilillah. Insha'u marakizil kufri, wato yin gurare, marakis, ainihin kace senta senta na kafirci, ƙirƙirar sentocin kafirci da kuma hana mutane addini. Kaga kulob, duk wanda aka ce ma dan kulob ne ka kiyaye shi. Kulob bala'i ne. Waɗannan kulob kulob da kake gani an yi su ne don faɗa da musulunci. Ana amfani da kulob ɗin ne ana shigo da dukiya da makamai wanda za a yi faɗa da musulunci. Wannan kulob ana iya kawo masa kuɗi daga ƙasar waje da sunan a rusa musulunci, sai a shigo da kuɗin a matsayin Bankin Duniya ya taimaki kulob kaza, kulob ɗin 'yan rawa, kulob ɗin 'yan drama, kulob ɗin 'yan kaza, kulob ɗin 'yan kaza, sai a turo musu kuɗi a ƙasa. Kuɗin an turo su ne a yi amfani da su a faɗa da musulunci, a yi amfani da kuɗin a gina marakizul kufuri, santa santa na kafirci, wasaddu an sabilillahi. Wa minha, daga cikin waɗannan santoci da ake kafawa don faɗa da musulunci, akwai as-sifaratu allati tuqamu fi biladil muslimina. Akwai as-sifara, abin da ake kafawa na embassy embassy, su ne cibiya ko cibiyar jakadanci. Kaga cibiyar jakadanci, sharrin da ake kulla musulunci a gurin yana da yawa.